Ana ji ko? Muna kira da babban murya. Wayannan mutane 'yan uwanmu musulmai bari'ai wanda ba ruwansu, babu ko aska a gurinsu, aka zo aka sa musu bam aka kashe su. To muna tabbatarwa da hukuma cewar za a biya diyar kowane ɗaya a cikinsu naira miliyan 207, miliyan 200 da miliyan 7 da dubu 893 daidai. Wanda idan ka ƙirga gaba ɗaya mutum 126, abin da ake bi a wannan diya shine biliyan 26 da miliyan 194 da kuma dubu 518. Wannan wajibi ne sai an biya su, domin ba zai yiwu a ce irin wannan abin yana faruwa. Ya faru a Maiduguri, sansanin 'yan hijira, aka je aka saka musu bom. Ya faru a Zamfara, ya faru kuma gashi abin sai ga abin mamaki yana ta faruwa a arewacin Najeriya banda a kudanci. Kaga in ba akwai wata a ƙasa ba, babu dalilin da za a zo a yi wannan rashin imani da rashin tausayi. Saboda haka wajibi ne, ba maganar a je a ce an je an biya wani abu, wannan ba shi ake magana ba. Diya za a biya ta rai. Wani ya ce to ai kuskure ne. To ai dama saboda kuskuren ne. Dama a ka'ida an kada ana magana biyan diya, ai kisan kuskure akai, kisan ganganci sai an kashe wanda ya aikin. In ya tabbata kuskuren ne, to a wannan kuskure ne za a biya mu wannan adadin kuɗin, dole sai an biya su. Wannan shine kiran da muke yi da babban murya. Kuma alhamdulillah, ni na daɗe ma ban gama abin da al'ummar musulmi suka haɗa a kansa irin wannan ba, na kowane ɓangare. Kai ba musulmai ba, har waɗanda ba musulmai ba sun yi magana cewa wannan abin da aka yi zalunci ne. Saboda dole a biya haƙƙin waɗannan bayan Allah. Saboda wannan abu na farko kenan.